Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da cece-kuce da ake yi a kan wannan aure na Adam A. Zango. Kowa da kowa na faɗin albarkacin bakinsa a kan wannan aure. Mutane da yawa suna ta jinjina al'amarin, musamman ma waɗanda suka san cewa Adam A. Zango ya yi auri saki a baya, ko kuma dai in ce ya yi aure-aure a baya. To har yanzu dai mutane da yawa ba su yarda da wannan aure da Adam A. Zango ya yi ba. To amma dai a yanzu bari ku ji irin batutuwan da ake taunawa a kan wannan al'amari na aure. Idan ya kasance shigowarka kenan wannan tasha tamu mai albarka, ya kasance shine shigowarka ta farko, to muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku ji ku yi shiru ku saurara domin ku ji irin cece-kuce ɗin da ake faɗa a cikin social media. To masu sauraro, sai ku saurara.
Abu da ya yi aure a bada wata 2, 3 zai saki matar. Adam A. Zango ne ya aure? Ha ha. Ai ku jira kawai ku gani. Za ku ga kwanan nan za ku ji labari ya sake ta. Mutane ne suke kira na a waya sakamakon bidiyo da na yi jiya akan auren Adam A. Zango, wanda na fusata, raina ya ɓaci. Wallahi idan na fusata kamar zan zagi mutum, sai na ji muryar kuma babban mutum ne. Kuma idan sai na tuna cewa idan na yi zagi ni abin zai komowa, sai na ƙi yin zagi. Amma raina ya ɓaci jiya. Mutane sun ƙi kira ni, ban ji maganganu masu daɗi ba. Amma al'umma, ina so ku sani fa, kowa da abin da Allah yake jarabtansa. Idan Adam A. Zango Allah ya jarabce shi da yin aure, yawan yin aure-aure, ku kuma ba daidai ba ne ku riƙa fitowa kuna cewa in dai aure yayi a jira a gani zai sake ta. Don wannan irin wannan maganganu ko ni amin lokacin da zan aure matata, cewa zuwa aka yi aka cewa dangin matata, ɗan fim kika ba wa ɗanki, a sorry, ɗan fim kika ba wa ‘yarki, to ki jira, ki jira wata 2 zuwa 3 zai sako ta ya kore ta. Abin da ake faɗa kenan. Sannan kuma yau muna neman shekara 4 ko cacan baki babu. To haka mutane suke. Idan za ka yi abu na alkhairi, to dole sai an fito an nuna baƙin ciki da ƙyashi da hasada. A wannan saƙo nawa na Prince Adam A. Zango ne, ango Adam A. Zango. Ni mutane sun kikkira ni, suna nuna min cewa ai na yi bidiyo ina yi maka fatan alkhairi, na jira kwanan nan zaka saki matarka. Wa iyazu billah, ƙarya ne. Ni na riga da na sani cewa ƙaddarar ka ce a haka, kuma na tabbata in Allah ya yarda wannan aure da kai da ka aure wannan yarinya Maimuna, wannan kanwar tamu, insha Allahu mutuwa ce za ta raba ku. Kuma insha Allahu wannan aure, in Allah ya yarda, ku kuma magauta sai kun ji kunya. Kuma akwai mutane biyu zuwa uku da na kira a masana'antar Kannywood wanda suka faɗi maganganu masu daɗi, shi ya sanyaya min raina, shi ya kwantar min da hankalina. Daga ciki akwai Suleiman Edita. Suleiman Edita mun yi waya da shi, ya nuna min eh haka ne, kuma ya ji daɗi, kuma ya yi farin ciki, kuma sun yi addu'o'i, suna yi wa Adam A. Zango fatan alkhairi. Na ji daɗi. Na biyu, na yi waya da Yusuf Magarya. Yusuf Magarya shi ma ya ji daɗi, ya yi fatan alkhairi, ya ce ai insha Allah wannan aure daga wannan ba za sake jin komai akan Adam A. Zango ba akan aure. Yusuf Magarya ya yi maganganu masu daɗi, ya sanyaya rai. Na ji daɗin maganganun Yusuf Magarya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ci gaba da haɗa kawunan mu. Na uku, Fari Jos. Idan na ce Fari Jos, kowa ya san Fari Jos, abokin su BNB, abokin su Haruna Talle Mai Fata, abokin su Gambo Ubantani da sauransu. Fari, mun yi waya da kai akan wannan al'amari, kace min kai ma ka gani a shafin Hikima Radio and TV, da kuma ina jin ko akwai wani shafi da ka sake faɗa, wanda ka tabbatar min da cewa lalle da gaske ne Adam A. Zango ya aure, kuma ka ce kana mishi fatan alkhairi, ka ji daɗi. To haka nake buƙata, idan har abokanan aikinka za su maka fatan alkhairi, to wannan shine shaida. Amma mutane da kuke mun magana ta WhatsApp, da kuke kira na a waya, kuke nuna min cewa in dai Adamu Zango ne wata 2 zuwa 3 zai saki matarsa, Wannan ba ɗabi'a ba ce, wannan ba addinin, wannan ba abin da addinin Musulunci ya koya mana ba ne. Dan Allah dan Annabi mu sauya, mu canja rayuwa, mu daina yi wa mutum fatan banza, mu yi wa mutum fatan alkhairi. Kuma insha Allahu addu'o'i da ake yi da muke yi, in Allah ya yarda daga wannan aure Adamu Zango sai dai a ji shiru in Allah ya yarda. Adam A Zango, Allah ya baka zaman lafiya, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ta gari, Allah ya sa waɗanda suke Allah Allah a ga wani abu mara daɗi, Allah ya sa su ji shiru.
To kun ji dai irin batutuwan da ake ta yaɗawa a cikin social media, musamman ma ganin mutane da yawa suka yi wa Adam A. Zango zaton irin wannan al'amari. Babu shakka mutane sun yi mamakin ɗaura auren Adam A. Zango da kuma Maimuna. Inda a yanzu haka dai muna ta addu'a Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya kuma zama na dindindin. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa, idan ya kasance shi ne zuwanku wannan tasha tamu ta farko, sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.